Alƙawalin da shugaban ƙasa Mohamed Bazoum ya ɗauka a garin Tanout a gaban al'ummar gundumar Tanout wajen zuwan shi a garin Tanout, inda al'ummar garin Tanout sun ka nuna cewa suna da buƙatar hanya. To wannan alƙawali shugaban ƙasa Mohamed Bazoum ya cika shi. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo da mun kawo muku, shugaban ƙasa Mohamed Bazoum alƙawalin da ɗauka na hanyar Tanout zuwa Agadas, to lallai alƙawali ga nan an cika shi kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo da mun kawo muku. Wannan hanya ce da za ta fita daga Tanout zuwa Agadas. Lalle idan farko na zuwan ka wannan shata mai albarka, kai mana subscribing, kai liking, kai sharing. Menene fatan ku ga wannan hanya shugaban ƙasa Mohamed Bazoum ya ɗauki aniyar yi ma garin Tanout zuwa Agadas? Za ku ji cikakken bayani ga mai dalili. Za mu bar ku da shi insha Allah, ba za mu cika ku da surutu ba. An ka ce gani da ido ya kori ji, waƙa ga bakin mai ita ta yi daɗi. To muna muku fata alheri, mun gode da bibiyar da kuke mana a kowane lokaci. Fatan alheri zuwa gare ku.
To kuna gani dai da idanuwanku, shine abin da ake ce ma gani ya kori ji, gani da ido ya hi ba da labari. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, Allah saka ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya da alheri sakamakon haɗa da cikawar da ya yi a game da wannan aiki. Wannan hanya in ta ƙare ba ƙaramin hanya ba ce, hanya ce mai kawo alheri. In ta tashi tun daga nan Tanout, wato tattahi kenan, ka gani akwai hanya Agadas, in ta game da ita hanya Agadas, ita ma tana tahiya ta tai ko ina. Akwai waccan da ake yi wato Arlit Assamaka. Alhamdulillah, wagga mai tashi daga Tanout ta tahi har Zandar, Zandar har Maradi, Maradi har Yamai. Kenan ko ina in hanyoyi suka samu suka tabbata, to komi ya tayi irin yadda ya kamata, aiki ya tayi irin yadda ake son shi. Alhamdulillah, sai a ce an gode ma Allah. Allah saka da alheri, ya biya shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya da alheri. To jama'a, kamar yadda kuke gani, ga mu cikin cibiya ko kuma sansanin aje kayayyakin aikin gyaran hanya wadda za ta tashi daga wannan gari na Tanout zuwa garin Tigidit, ta bi ta Adarbi sannan ta wuce. Wato ƙasa ga kilomita kaɗan babu ga 200. Kenan a iya cewa hanyar Tanout wadda za ta tafiya zuwa Agadas. To idan ba a mance ba, zawwa ta ƙarshe da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya mai daraja Muhammadu Bazoum ya yi a cikin wannan gari na Tanout, sun yi kukan cewa suna da matsalar hanya. Matsalar hanya wadda ke zuwa daga Tanout ta kama ta tai zuwa hanyar Agadas. To alhamdulillahi, wannan alkawari na shugaban ƙasa a iya cewa ya cika. Ƙasa ga watanni 3, alhamdulillahi, wannan aiki gashi nan an girka shi, ga kayayyaki nan kuna gani, ga dan ƙaraye nan kuna gani, kuma alkawari ne na shugaban ƙasa da ya ɗaukan ma al'umman wannan yanki. Kuma ba ƙaramin alheri ba ne za ya samuwa sakamakon wannan aiki da za a gudanarwa. Idan ba a manta ba, in ka taso tun daga birnin Yamai, ka taho sai Maradi, sa'an nan ka zo sai Damagaram. Daga Damagaram ka kamo hanya tiryan tiryan sai cikin wannan gari na Tanout. Daga garin Tanout in ka ɗauka, to ita ce za ka tashi daga wannan hanya. Kenan ba ƙaramin alheri ba ne, ƙasa ta gamu, kuma ba wannan aikin kaɗai ne ake gudanarwa ba. Ko ina a cikin ƙasa, birane da ƙauyuka, ana gudanar da waɗannan ayyuka irin na alheri. Kenan babban magana, shugaban ƙasa mai faɗa da cikawa ne. Sai mu ce Allah saka mai da alheri. Kuma mutanen Tanout yau a iya cewa sun gani a ƙasa. Gani ya kori ji, gani da ido ya hi ba da labari. Gar a manta cewa kamfanin ƙasar China ne shi ne zai gudanar da aikin gyaran ita wannan hanya. Alhamdulillahi, kuma da muka yi hira da su, sun ba mu labarin cewa nan da shekaru 3 za a gudanar da aiki. To kuma wani abin a lura da shi a jawo hankali, wannan katafaren wuri da muke ciki, wanda yake ba ƙaramin alheri ba ne. Ku diba ku gani saɓanin abubuwan da aka saba gani, idan wani kamfani za a gudanar da ayyuka, za ya zauwa ya aje dan ƙarayen shi ga hilin Allah ta'ala. A'a, nan sun zo sun gina wuri na musamman, wanda ko bayan wannan aiki, wannan wuri za ya zama babban alheri, wanda yake ana iya yin ayyuka, ko makarantar boko ne, ko likita ne, ko wani dai wata ma'aikata babba ta gwamnati da sauransu. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, a iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya mai faɗa da cikawa ne. Ƙasa ga shekaru 5 na wa'adin jagorancin shi. Yau muna cikin dab da cika shekara 2, amma alhamdulillahi mutane sun gani a ƙasa. To a taƙaice wannan shine abin da muke son mu ce game da wannan alkawari da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya mai daraja Muhammad Bazoum ya cika ma al'ummar garin Tanut ko kuma al'ummar Niger ko kuma al'ummar yankin Damagaram. Sai mu ce Allah hidda yabanya kwari.